Jama'a, muna so ku kalli wannan bidiyon.
Sannan rantsuwa na gaba da zan yi, wallahi tallahi ba ni da alaƙa da jam'iyyar matasa ko na nesa ko na kusa. Na san Bulama Bukarti lokacin da nake jami'ar Bayero, lokacin ya gama mu kuma muna shigowa. Amma a yanzu da nake magana ni ba ni ma da number shi. So alakanta mu da ake da jam'iyyar matasa zalunci ne, munafurci ne, kuma duk wanda zai wannan abin ya tabbata bayi da adalci, baya bincike.
Wayanda ba su san wannan kowane ne ba, shine mai gidan jaridar Wikki Times, wanda ɗan Bello ya ɗauko wannan bayanan da ya kawo yake cewa gashi akan Sheikh Bala Lau. Abin da ya ban mamaki shine matsalar ɗan Bello da Sheikh Bala Lau da sauran 'yan siyasa da sauran abubuwa, ba yau ɗan Bello ya fara tuhume-tuhume ko kuma tone-tone akan abubuwan da suke faruwa a bayan fage ba. Amma bana sai na ga saboda ɗan Bello ya yi magana akan malamai, an raja akan tafiyan matasa. To alhamdulillahi, gashi shi wannan ɗan jarida ya fito ya ce ba su da alaƙa, ya kuma ɗaga Alƙur'ani ya ce ba a cikin gida ba, ma'ana mu kenan, ko wani ɗan siyasa na cikin gida ko daga waje, wasu Yahudawa ko wasu mutane da muke mu'amala da su a waje na tafiyar matasa su ne suka sa su wannan aikin. Ya ɗaga Ƙur'ani ya rantse da Allah ba shi da alaƙa da tafiyar matasa. Kuma dama mun sani, mu mun sani, shi sama ba mu to kare kanmu ba. Mun sani ana yin wannan abun ne don kawai ana so a tallata gwamnati, ana so a rusa wa mutane abin da suka ɗauko na alkhairi. Ana ganin cewa matasa sun fara hankalta, suna ganin cewa tsofaffi ba za su iya tafiyar da Najeriya su kai ta inda suke so ba. 'Yan siyasa da suke daga cikin wanda suka yi corruption a baya, yau su zo su dawo su za su yi wani gangami, za su ƙara jefa mutane cikin bala'in da da su aka sa mutane cikin wannan masifan ma. Mutane sun fara kanta cewa ba za su yadda da wayannan sababbin 'yan siyasa ba, suna ganin time yayi da matasa za su haɗa kai, ko da ba su suka yi mulki ba, amma a ba su dama su ɗauko mutanen kirki a unguwanninsu. Akwai malamai, akwai iyaye, akwai daga cikin masarautu, akwai daga cikin elites, akwai daga cikin matasa wayanda kirkinsu ya bayyana a zahiri cewar wayannan mutanen kirki ne, kuma wayannan suna so su taimaka al'umma, amma ba a ba su dama ba. Ire-iren wayannan tafiyar matasa ta ce za ta kalla ta ba wa dama dan a zo a kafa shugabancin da zai kwato wa talakawa yanci. Amma abin mamaki, wai sai kaga an zo an juya ana zagin wannan tafiyar. To mun san wayanda suke wannan zagin, mun kuma san me suke ciki. In za ku tallata Tinubu, ku zo ku tallata Tinubu, ba wanda ya hana ku, ga ku ga al'umma nan. In za ku tallata majaku, ku zo ku tallata majaku, ga ku ga al'umma nan. Amma wannan shirman na gewaye, ka kama can, ka kama can, ka ce tafiyar matasa gashi gashi. Idan za ka yi yin abin da wannan mai gidan jarida ya kai ma, ka daga Alkur'ani ka ce ka rantse da Allah, ka rantse da Allah abin da ya faɗa ƙarya ne, ko kuma ka rantse da Allah mu mu muka saka shi, ko kuma ka rantse da Allah ba gwamnati kake tallata ba, mutane za su fi yarda da kai. Amma labarai na baki yanzu kawai ka zo ka ce ai laifin wane ne, su wane suke sa su, Yahudawa ne, kaza kaza, wallahi duk talakawa sun gane wannan, an kuma gane wannan. To alhamdulillah, dama abin da yasa muka ce za mu shiru kenan, dan wasu iyayenmu ne suke wannan magana, wasu abokananmu ne, wasu mun san su, wasu kuma mun san dalilin ma da yasa suke yi.